Abin da za mu yi magana a kai yanzu shine cin amana da yaudara da ƙarya. Waɗannan siffofi guda uku, cin amana, alkhiyana, sai yaudara, alghadr, sai ƙarya, alkazib, suna cikin miyagun ɗabi'u waɗanda suke rusa al'umma daga sama har ƙasa. Ba taɓa yin wata al'umma da ta ginu akan abu ukun nan ba, face ka samu Allah ya rusa wannan al'umma ɗin. Ka bibiya, ka yi bincike, ka bi ƙasa-ƙasa, ka bi gari gari gari. Duk sanda ka je wani gari, ka samu cewa ɗabi'ar mutanen garin ne yaudara, zambar cikin aminci, ƙarya, cin amana, to za ka ga musibu sun lulluɓe wannan al'umma ɗin ta ko'ina, kuma suna ta addu'a Allah ya ƙi amsa. Ana ta fitar da maƙudan kuɗaɗe don a ga bayan matsaloli, kullum sababbi ƙara kunno kai suke. Saboda yaƙin ba da mutum ake ba, da Allah ake yi. Duk lokacin da mutane suka ɗauki salo na saɓon Allah, suka ɗauki rigar rashin arziki suka yafa, suka yarjewa kansu su riƙa aikata miyagun abubuwan da Allah ya hana, manzon Allah ya hana, to kamar suna cewa Allah zo mu kara ne, kamar suna shelantawa Allah yaƙi ne. Al'ummar Najeriya ta shelanta yaƙi da Allah, kuma Allah ya amsa mata. Al'ummar Najeriya ta bugi ƙirji ta cewa Allah fito mu kara, kuma Ubangijin ya fito yana yaƙan Najeriya ta gaba, ta baya, ta sama, ta ƙasa. Ina nufin talakawan Najeriya da mahukuntansu baki ɗaya. Yayin da aka ɗaurewa saɓon Allah gindi, kowa ya zama ɗan iska, kowa ya zama maciyin amana, talaka baya yana baƙin ciki ga mai kuɗi, mai kuɗi baya tausayin talaka. Duk talaucin mutum in ka bashi amana sai ya ci. Duk wahalar da mutum yake sha, idan ya ga da yanda zai cuci wanda ya amince masa sai ya cuce shi. Ɗan garuwa ba shi da amana, in ka ce zuba maka ruwa a gidanka, ya riƙa lissafi za ka biya shi, sai ya yaudare ka. Ma'auni ba shi da amana, in ka je yin awo sai ya girgije kwana. Mahauci ba shi da amana, idan zai ɗora naman akan kilo sai ya faki idan ka ba gani ba ya rage maka. Tela, duk wani rukuni idan muka shiga na mutane, kai hatta tsakanin ɗa da uba, miji da mata, a cin amana ya shigo a tsakaninmu. Uba ya aiki ɗansa ya dawo ya ce babu, alhalin bai je ba. Miji ya ba matarsa kuɗi ta rage kuɗin cefane. Ka yadda da mutum ya kunyata ka, kai wa mutum dare ya yi maka rana. Haka halayyar al'ummar mu take, shi yasa muke shan wahala. Na ci karo da wani labari da aka rubuta a shafin sada zumunta. Wani mutum ne yana da kango, yana so sai da wannan kango ɗin, sai samu wani dillali ya ce wallahi a matsanake, a samo mai siya ko da naira 2,000 ce, a samo mai siya ko da miliyan 2 ne a bani, na sallama. Dillali ya ce to za a samo mai siya. Sai Allah ya kawo wani mai buƙata ya zo ya taya wannan kango. Take a nan da shi da dillali ya ce zai ba da miliyan 3. Dillali ya ce ba a sallama ba. Suka yi ta ciniki dai, ya ce to ya ƙara 500,000. Kango ya koma naira miliyan 3,500,000. Duk da haka dillali ya ce shi fa bai sallama ba, amma a bari zai wa masu wajen magana, ya je zai neme shi. Ya dawo ya lallaɓo ya zo ya samu mai gida, ya ce da wannan dattijo, wannan tsoho da zai sai da kango, ya ce to gurin nan naka fa an ƙi yadda a siya miliyan 2. Mun yi ma ko miliyan 1,800,000 ne haka ko da 700 duk sun ƙi, sun nace sun ce miliyan 1.5 za su ba da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba wannan ƙarya, cin amana, yaudara duka ya haɗa. Nawa yake nema kenan? Miliyan 2. Kaga shi kaɗai zai cinye kaso mafi tsoka, zai samu abin da mai gidan ma bai samu. To yanzu fa wannan cin amanar shine fa yake faruwa duk inda wata al'amana ta shiga tsakaninka da dillali, zai wahala ka tarar babu irin wannan yaudara a ciki. Da yawa dillalai idan haya ce sai sun shigo da wannan ha'incin. Idan siyarwa ne sai sun cuce ka, sun cuci mai kayan. Da aka yi ce guri miliyan 1.5 aka taya kuma an ƙi a ƙara. Mai guri dai gaba zai iya sai da wajen nan haka, ya ce to ka bari zan yi shawara. Dillali ya ce to ba matsala, sai ya kira mai sayan gurin ya ce to kaɗan jira kaɗan za su yi shawara yanda ake ciki nama magana.
To ana nan ana nan bai dawo yawa dillali magana ba, yana can yana ta shawarwari da zuciyarsa. Shi kuma wannan dillali da ya ga buƙa ƙofa ta buɗe, ya san cewa dole dai mai kangon nan dole zai saida, ya yi imani dole sai ya siyar, don ya san a matsayi yake. Aka ce sai ya je ya fara cin bashi. In mun sai da wani kaya nan muka ci riba, ko wani kayan mu an kusan matsa mu samu wasu kuɗi. Ya je can ya ci bashin shaddoji, ya dinga ɗinki wajen mai nama, ya tara kansa uban bashi. To ana nan ana nan sai wannan mutum ya ga kai, ni fa ina son wajen nan, duk da ƙarami ne ina so zan gina. Sai cewa wani abokinsa, gaskiya zan cike in ba su miliyan 4, tunda sun ki sallama miliyan 3.5, zan ba da miliyan 4, amma dai mu je ka ga wajen yayi. Ya ɗauko abokinsa suka je aka ga kango. Suna zuwa sai Allah ya kaddara tsohon nan ya zo kewaya. Tsoho ya zo kewaya, sai suka haɗu karam. Allah mai yin yanda ya so. Suna haɗuwa suka ce, dattijo kai ne mai wajen nan ne? Ya ce ni ne. Suka ce to dama mu muka taya, kuma dai cinikin bai kaya ba, amma dai mun zo ma mun gurin muke so. Sai ce to da nawa aka siyan muku? Allah ya taimake shi ya tambaye su. Suka ce mun taya miliyan, mun siya miliyan 3.5 ma aka ce ba a sallama ba. Tsoho take ana ya fara mamaki, abin ya daure masa kai. Shi da aka je aka ce gurin nan miliyan 1.5 aka siya, yanzu kuma ashe miliyan 3.5 ne. Sai ce to shikenan, ku kawo miliyan 3 ma ni na rage muku 500,000. Bawan Allah, saboda ya ji ƙarin yayi yawa. Take ana aka mai transfer, aka tura masa kuɗin, aka zo aka kira mai unguwa, aka yi transfer, aka tura mai kuɗi, aka buga me ake cewa takarda ko aka yi takardar shaidar ciniki, aka ba masu guri. An yi takardun gida an ba masu waje, ga shaidan mai unguwa, ga shaidu. Dillalin kai yana can yana tashar holiya, shi yana ta cin bashi, kuɗi za su sauka. Sai kwatsam ya ji labari ai mai wajen na ya saida. Yana ya ji labarin duk yanda aka yi, kawai sai yanke jiki ya faɗi malam. Sai gadon asibiti aka je aka kwantar da shi, sai da aka masa ƙarin ruwa. To saboda rashin kunya kamar da mai rubutun ya faɗa, sai ainihin wato ko mutumin bayan ya warware daga asibiti ya zo ya kwankwasa tsohon nan ƙofa ya ce a biya shi sallamarsa. Ka duba kwaɗayi irin na dillali. Tsohon rufe shi da faɗa, sannan ya kore shi ya ce ba abin da zan baka. Dan ma bai sa an ɗaure shi ba. To irin waɗannan miyagun abubuwan na halayen mutanenmu su suke gayyato mana musibu, kuma har yanzu muke ta neman mafita, wallahi ba za mu fita ba. To duba da haka na ga ya kamata mu faɗakar, mu tsoratar game da sha'anin cin amana. Allah madaukakin sarki na cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu la takhunu ar-rasula la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amanar Allah, kar ku ci amanar manzon Allah. Kaga kenan kada kuma ku ci amanar junanku. Duk wanda ya baka amana, inji manzon Allah, kai ƙoƙari ka sauke. Kuma dan wani ya ci amana ka kaka ce zaka rama, kai ma bari ka ci amanarsa. Cin amana ba alkhairi ba ne ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Ɗabi'u huɗu duk wanda yake da su, suka ce kana ɗin a nan tamma ce, ai hasanna, duk wanda yake da ɗabi'u huɗu cikin hudun nan, duk wanda ya haɗa sifofi hudun nan, manzo Allah ya ce munafiki ne, gawurtaccen munafiki, tataccen munafiki. Manzo Allah ya ce man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yad'aha. Duk wanda yake da wata ɗabi'a daga cikin su guda ɗaya, idan cin amana ya ɗauka, to ya ɗauki wata sifa ta munafikai. In ƙarya ya ɗauka, har sai ya bari. Amma in ya haɗa hudun, manzo Allah ya ce ya zama tatacce kuma gawurtaccen munafiki. Manzo Allah ya ce idan haddatha kadhaba, in zai magana sai ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhla, wa idza atumina khana, idan zai aka bashi amana sai yayi ha'inci. Wa idza ahada ghadara, in yayi alƙawari sai ya yaudara. Wa idza khasama fajara, idan kuma ya zo fada sai ya fada akan ƙarya. Anan khasama yin jayayya ba laifi bace kai akan gaskiya. To shi in zai jayayya baya jayayya sai yayi fajirci. Wasu suka ce duk sanda aka jayayya da shi sai yayi zage-zage, haka wasu suke fasara, amma dai fasara mafi kyau, wa idza khasama fajara, idan aka zo in duk lokacin da zai yi jayayya sai yayi akan rashin gaskiya, sai yayi fujuri, ba yanda za ka ji shi yana jayayya akan gaskiya. Duk inda ka ji ana jayayya da shi, to.
To ba shi da gaskiya, kuma zai ta ƙoƙari ya san ba shi da gaskiya ɗin sai ya kare kansa. To duk mai irin wannan ɗabi'un munafiki ne. Shi yasa za mu ga ɗabi'un munafikan zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama a haka suka tafi. Ɗabi'u ne su ne za su yi magana su saba, su yi alkawari su karya, a yadda da su su ci amana, kuma su dinga jayayya da musulunci ba akan gaskiya ba. Duk wata sa'insa da za a yi da munafukai sai ka samu su ne marasa gaskiya. Haka lamarinsu yake. Saboda haka cin amana ba ƙaramin laifi ba ne.